Ɗan ɗa, dalla gafara ka taso tun da ba gidan ubanka bane. Kai me yasa ɗan ɗa jarababbe ne kai? Kawai ka zo ka zauna ba wata ya zaka baka da kosisi. Ka taso mu tafi.
To ina zan zo mu tafi? Da kake ta wani kira na? Eh, ba za a taso din ba.
To idan baka taso muka tafi ba, to uban me zaka yi ana? To ka sani dai tun da wasu suka rage mana muka cinye. Ka san dai ba wani zai ƙara rage mana ba. Tun da yanzu ba kamar da bace.
Ni fa na gaya ma ba zan tafi ba gaskiya. Kai dai kai ka tafi, wallahi ban kohi ba. Tunda dai ba ko ban mu da ko sisi. Ko tsiya ban mu da ita. Yarinya nan mai aure baban mu za ta yi ba, kai ma ka sani. Bahin nawa take ban mu. Eh, kawai ka zo mu zauna. Allah zai kawo na Allah, na Allah ba su karewa.
Ta lalle ɗan ɗa. Yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa kai mai ƙaramar kwanya ne ɗan ɗa. Ban da kai banza ne, uban waye ba na Allah ba a duniyan nan? Kowa da ganin hinan na Allah ne a duniyan nan. Kuma shi kenan ka tsaya jiran gawan hannu ɗan ɗa. Eh, banza sa ka rabe gidaje, ita kaɗai ce mai aure ne. Mu tafi, masu ƙosai nawa ne a bakin titin nan? Mu je mu ci. Kai ka ja mana duk wannan halin da muka yi ciki ɗan ɗa. Laifinka ne ba laifin kowa ba. Amma shi kenan. Ka ga baɗi he ka sake sa mu je mu zaɓo wannan tsafin amalankun. To ga yana yanzu mun ja wannan kajagai, ga yana yau wahala yake bamu. Shikenan. Allah kai mu baɗi 27 ko jam'iyyar matasa za mu zaɓa ɗan ɗa, don ubanka har da kai in baka zaɓa ba ɗan ɗa sai na dira ma gefen baki.